To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na zawarcin ɗan wasan bayan Tottenham na Netherlands Micky van de Ven a watan Janairu sakamakon raunukan da 'yan wasan bayan ƙungiyar na Spaniya suke fama da su. Sai dai tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Sergio Ramos mai shekaru 38, wanda a halin yanzu yake zaman kansa, yana son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sakamakon ƙalubalen da ƙungiyar ke fuskanta, inda 'yan wasan bayanta suke fama da ciwo irin su Dani Carvajal, David Alaba da ɗan wasan Brazil Eder Militao. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin fara tattaunawa da ɗan wasan gabanta na Brazil Vinicius Junior kan sabunta yarjejeniyarsa. To anan ma ɗan wasan tsakiya na Manchester City Kevin De Bruyne mai shekaru 33 ya fi son komawa gasar Major League Soccer ta Amurka idan ɗan ƙasar Belgium ɗin ya bar ƙungiyar ta Manchester City, inda kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar nan. To anan ma tsohon ɗan wasan Manchester City Mario Balotelli na jan hankalin ƙungiyar Cruz Azul ta Mexico. To ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Dani Olmo mai shekaru 26 a shirye yake koma gasar Premier a watan Janairu idan ƙungiyar ta gaza yi wa ɗan wasan na Spaniya rajista a zango na biyu a kakar wasa ta bana. A halin da ake ciki, ƙungiyar ta La Liga tana ƙoƙarin samun kuɗaɗen da za su ba ta damar yi wa ɗan wasa Dani Olmo rajista, matakan da suka haɗa da rage farashin da take nema kan ɗan wasan tsakiya Frenkie de Jong mai shekaru 27. Frenkie de Jong. To anan ma ɗan wasan bayan ƙasar Ingila Alexander Arnold ya bayyana sha'awarsa ta koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kyauta a kaka mai zuwa.